Ba bayani da muke so za mu yi a masu wanda suka turo mana tafin hannu, suna so a yi musu bayani. Ga wani mai tafin hannu ta turo hannunta, tana so a yi mata cikakken bayani a kai. Masha Allah.
To, alhamdulillah. Assalamu alaikum. Da farko dai ita wannan baiwan Allah mai wannan hannu tana fama da lalacewan harkoki da kuma rikicewan al'amurka da lalacewan maganar aure. Idan kuma da auren, to zai zama na ba a jin daɗin zama da mijin. Sannan kuma muna kyautata zaton daga wannan lokacin zuwa babban sallah za ta samu alkhairi fiye da inda take zato, kuma mafi yawan arzikinta yana jikin 'yan kasuwa ne. Yawwa, ta kiyaye sabgan siyasa da dai wasu sabgogi, ta fiye ba kasuwa muhimmanci, kuma za ta fi samun arziki ta hanyar manyan hajiyoyi.
Na'am.
Ko da mu'amala za ta yi, ka tafiye yi da yara sosai, tafiye yi da manyan mutane. Yawwa, in Allah da za a samu ɗaukaka, sai dai akwai kes na hukuma wanda yake shirin tasowa. Allah ya sa mu dace. Wannan bayanin nata suna da yawa. To, auren Sa'adiya da Sabilu auren gidan shida ne.
Na'am.
Kuma mumtajizi, saboda muna da sa'idi, muna da nahisi, muna da mumtajizi.
Na'am.
Kuma lambobin kuɗinsa na digiri suna da kyau. To in aka yi sa'a za a dinga samun manyan kuɗi.
Na'am.
In mai addu'a ne, amma kuma masifu na rayuwa da matsaloli ba za su rabu da shi daga wannan sai wannan. In kuma an yi rashin sa'a, kuɗin ma ba zai samu ba. Aure ne wanda yake da a ce ba a yi shi ba, a ɗan haƙura a canza.
Na'am.
Idan kuma an yi shi ya ƙara aure, saboda ko da ma Allah ya karanci lambobin kuɗin nan sun kawo kuɗi.
Na'am.
To matsala na cikinsa.
Na'am.
Insha Allah.
To Allah ya sa mu dace. Bismillahir Rahmanir Rahim. Masu kallon mu, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Daily Horoscope of Zodiac Sign, wanda Malam Mubarak M Sani TRK yake gabatarwa. A kamar yadda kuka sani cewa a kullum yau muna ya ba da bayani akan za ku iya turo tafukan hannunku don tantance ƙaddarar ku da kuma sa ba ku shawarwari akan inda za ku je ku nemi kuɗi da kuma inda wace irin sana'a mutum ya kamata ya yi da kuma ainihin abokiyar zamansa, wato zaman aure. Yana da kyau dukkanin wanda ya ga wannan lamba ta malam zai iya tura masa ta WhatsApp ko kuma ka kira kafin kai bayani akai duka. Sannan kuma akwai bayani na form da malam yake bayarwa na haɗin aure. Idan kana da buƙatar aure, za ka cike wannan form ɗin da ainihin za a nemi matar da ta dace daga kai ko kuma ke mijin da ya dace da ke don duba masharakar ku da kuma ainihin zamantakewar auren naku. A yanzu ba zan cika ku da surutu ba, za mu je don jin bayani akan ainihin burjin masu ainihin jauza'a da ake yi a wannan wata. A karamakallah, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Qala Allah ta'ala: wallazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu adada sinina wal hisab. Ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqq yufassilu al-ayati liqaumin ya'lamun. Alhamdulillah, a baya mun ɗauko tun daga shiga rana burjin jauza'a har zuwa wasu bayanai na rayuwar masu jauza'an maza da mata.
Na'am.
Yau za mu tashi a bayani na gaba, a hankali za ku yi ta biyo mu. Wannan dai watan gabaki ɗaya na masu burjin jauza'a ne.
Na'am.
Yau ba za mu shiga wani sabon karatu ba sai mun gama da bayanin su. Sai dai in abin da ya gifto.
Na'am.
Wanda dai ba a rasa ba in Allah ya nufa.
Lallai.
Su dai a taƙaice masu wannan burji na jauza'a, mazansu da mata, mutane ne masu sa'a a rayuwa, musamman ɓangaren karatu.
Na'am.
Allah na ba sa'a ta ɓangaren karatu, imma na addini ko na zamani. Allah ya ba su baiwan karatu.
Na'am.
Da basira. Shi yasa duk abin da za su nema, ko da mutum 1000 ne. Ko da mutum 1000 ne suke nema abu, in dai harkan ilimi ce, to ba za su karaya ba.
Na'am. Na'am.
Su ma sai sun yi iya ƙoƙari su ga cewa sun fi kowa.
Allahu akbar.
Kuma da yardan Allah, ko da mutum ɗaya ne, wato ko da mafi yawanci ko yawan mutane, sai ka samu sun zo a gaba.
Na'am. Na'am.
Su dai ba sa yarda a ce an wuce su.
Na'am. Gaskiya ne.
Duk abin da za a yi sai sun ga cewa sun ƙoƙari sun ga nasu ya fi na mutane.
Na'am.
To da haka suke samun nasarori, kuma mutane ne masu observing.
Na'am.
Zai wahala ka kai su waje duk lungun su ba su koma ba.
Na'am.
So ɗaya ake nuna musu abu, Eh, akwai su da observing, duk da dai a fuska fuska ne, jauza'an kala uku ne.
Subhanallah.
Wasu sun fi wasu baiwa. Eh, a cikin su ma akwai 'yan ƙarya.
Allah ya ƙara lafiya.
Akwai wanda a magana ne za su tsara maka magana sai ka yarda.
Zai tafi daidai.
Yawwa, akwai kuma wanda a'a, su ƙaryansu ba a magana ba ne. Idan Allah ya yi su ‘'ya'yan masu kuɗi ne ko Allah ya yi su da kuɗi, za su dinga ƙaryan sutura, ƙaryan motar shiga. Kawai dai a dai nuna su dai nuna su ɗin.
Eh, mu ne muna da kaza.
Ko baka isa ka nuna ba su ba, baka isa ka gane ba.
Subhanallah.
Eh, Allah yana jarabtan 'yan mata a kansu, mata suna yin su.
Allahu akbar. Na'am.
Eh.
Ikon Allah.
Sannan kuma masu wannan burujin idan kuma mata ne, to za ga suna da farin jinin maza su ma.
Na'am.
Eh, masu wannan burujin jauza a mazansu da matansu suna da kaifin hankali da natsuwa.
Na'am.
Musamman wanda suka zo a fuska ta ɗaya, fuskar mushtari.
Na'am.
Yawwa, idan ka saka su bincike akan wani abu, shi yasa ma irin su akan so su zamo DSS ne ko?
Eh, masu bincike.
Yawwa, to akan so su zamo DSS.
Na'am.
Suna samun kuɗi masu burjin jauza'a da ɗaukaka idan suka yi aikin DSS.
Na'am.
Yawwa, ko wani nau'i na aikin damara. Eh, insha Allah suna samun ɗaukaka.
Allahu akbar.
Sannan kuma in dai za ka sa su bincike ka ba su isasshen lokaci, to in Allah ya so ya yarda za su samo maka wato tataccen bayani na gaskiya.
Na'am. Na'am, abin da ake nema zai samu.
Yawwa, abin da ake nema zai samu.
Na'am.
In dai za ka sa su a ragama abu, to lallai su Allah ya hore musu wannan baiwa. Kuma lallai muna sanar da masu wannan buruji, sai su dage su yi zoben su a wannan lokaci.
Na'am. Na'am.
Eh, zoben burujin su na tauraron su da dai duk wani aiki na zobe da za a musu ko na kadimi, su yi ƙoƙari su yi a wannan watan.
Na'am. Na'am. Na'am.
Da in Allah yadda za su samu daga yau zuwa daga wannan lokacin zuwa kwana 20 da wani abu.
Na'am.
Inda watan ya shiga yanzu muna Mai ne ko?
Muna me.
Yawwa, to jauza'a ya fara daga Mai ne zuwa Jun. To har cikin Jun duk akwai sauran lokaci.
Na'am.
Ga mai buƙatan ya yi abubuwan da muka faɗa game da jauza'a zai iya tara.
Zai wannan zoben. Na'am.
Garurukan da ya kamata su je neman kuɗi ko su zauna a Najeriya don samun buɗe da ɗaukaka shine a Jos, shine Plateau ko?
Eh, shine Plateau.
Irin su Taraba, Maiduguri, a irin su Kaduna, irin su Lagos, da dai sauran garuruka da dama.
Na'am.
Insha Allah a ƙasashen ƙetare kuma sai su nufi ƙasashen da yake yammacin duniya.
Na'am.
Eh, insha Allah.
Alhamdulillah.
Wannan shine a taƙaice.
Allah ya sa mu dace. To duka duka masu kallon mu anan muka zo ƙarshen wannan shiri na yau. In Allah ya yarda sai ku tara a wani makon ko kuma in ce wata ranar. A kun je da malam ya bayani dangane ga masu burjin ainihin jauza'a, musamman wanda suke so a yi musu zoben su na ɗaukaka, ko kuma wanda suke so a haɗa musu zoben kadimi, ko kuma wata addu'a ta daban wanda mai burjin jauza'a yake da buƙata a yi masa a wannan lokaci daga nan zuwa cikin watan da za mu shiga. In Allah ya yarda ƙofa a buɗe take. Za ku iya malam magana ta WhatsApp a wannan lambobi da kuke gani a akwatin talabijin ɗinku. Kana muna ƙara bayanin cewa akwai masu buƙatar magunguna, kamar misalin maganin cuta mai karya garkuwar jiki, ko kuma ainihin wanda yake yin luwaɗi, Allah ya kiyaye, yana so ya bari ya kasa, to ya wa malam bayani a ta WhatsApp don a bashi abin da zai samu waraka. Kana ana ba da magunguna na shafa aljani ko kuma waɗanda aka yi wa sammu maza da mata, da dukkanin kuma al'amura inda mutum yana buƙatar wani farin jini ko kuma wani kwarjini, to za ka iya magana ta malam, malam zai baka dukkan shawarar da ta dace a kanka. Abubakar Aran ma nake cewa wasalamu alaikum warahmatullah.